Shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda babu ɗan gata a gurin Allah kamar sa. Da ya aiko shi wa'azi ga duniya, sai ya ce da manzo alaihi salatu wassalam, ya ce fasda, saboda haka ka tsage gaskiya, ba kai ne ka sa ra'ayi ba, bi ma tumar game da abin da ake umarta ka da shi, abin da Allah ya umarce ka na gaskiya ka tsage ka faɗa, kar ka yi shafashe shafawa a kasa gane wa'azi. Wani mutum ya zo yana wa'azi a rasa me ya faɗa, ya yi shu can, ya yi shu can, eh kaza kaza, ya kinsa can, kinsa can, ina gaskiyar magana, yana wai ka hana shi kuɗi. Wallahi duk abin da ka bi ba za a iya baka abin da Allah bai baka ba. Wallahi in ya baka ba mai hana ka. So da haka Allah ce annabi fas da ka tsage gaskiya bi mata Umar game da abin da ake maka umarnin ka faɗa, amma fa za a zage ka. Yawa, to in za a zage mai wa'azi sai ya daina wa'azin? In dai mutum dan Allah zai wa'azi, to dama ya san za a zage shi, dan zai ce kar a yi ƙarya. So makaryacin da bai niyyar tuba fa zai zage shi. Zai ce kar a ci kuɗin gwamnati. Mai neman ci kuɗin gwamnati ba dalili zai zagi mai wa'azi. Mai wa'azi zai ce kada kai kabilanci. Mai sanya kabilanci zai zagi mai wa'azi. Yawa, wanda yake son ya rudi shugaba a bashi madafar mulki ya yi kuɗi, in aka ce kar ka yarda da mayaudara, zai zagi mai wa'azi. Ko ba haka ba? To maganar wai ka a zagi mai wa'azi, kai wanda kake tsoron zagi, to ka bar mana filinmu. Yawa, wallahi mu yi abinmu don Allah kawai. Billahi lazi ba abin da za su iya mana. Da suna da abin da za su yi mana, da sun kashe mu a Rukuba. Da suna da abin da za su yi mana, da su jehobam da suka yi, da sun kashe mu. Kuma ina sake wa fada shugaban ƙasa wa'azi, kuma na maimaita yi mar addu'a. Allah ya mar albarka, Allah ya kare shi daga babbaƙun mabiya, Allah ya nesanta shi daga kabilanci, Allah ya karfafe shi ya cika alƙawura, Allah ya taimaki mataimakinsa Kashim Shettima. Ba mu muka haɗa ku ba, Allah ne ya haɗa ku. Ba ku kuka haɗa kanku da juna ba, Allah ne ya haɗa ku. Ba Kashim Shettima ne ya kawo kansa ba, Allah ne ya kawo shi. Ba Ahmad Bola Tinubu ne ya kawo kansa ba, Allah ne ya kawo shi. Ba mu ne masu kare su ba, Allah ne. Allah ka ba su kariya. Shaidan da shaidanu da suke son su raba kansu, Allah ya hana. Ubangiji ya haɗa kansu akan gaskiya. Yawa, wannan gwamnati wallahi ta yi aikin da gwamnatoci da yawa ba su yi ba. Daga cikin shugabannin ƙasa da na sani masu jin magana akwai Ahmad Bola Tinubu. Wallahi da baya jin magana, da tuni ana faɗa da Najeriya da Nijar. Kaku an sa mana. Wannan dattijo shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, wallahi tallahi da kaina na je gidansa na ce ranka ya daɗe, don Allah kar ku yadda ku faɗa tsakanin Najeriya da Nijar, duk yadda za a daidaita. Kabi ya ce in Allah ya yarda I will do. Tunda muka san 'yan siyasar Najeriya, so nawa muka ga wani shugaban ƙasa ya zo ya haɗa maluma na musulunci ya ce ku tafi a matsayi ku kaman jakadu, ku ja ayoyi da hadisai, ku ja hankalin shugaban ƙasa kamar yadda kuka zo ku ja hankalin shugabana. To ko masu zagin Muslim Muslim government, lokacin da mai bakwala ya zo kun je gurin? Ku je mana, ba wasa ba. Ka manta gida, shugaban ƙasa, kai hankali. Yawa, kar a kawo maka duwu irin rikakkiyar kunaman nan baka a ce an lulluɓe ta da leda, sa'a aljihu. Yi hankali, shugaban ƙasa, ba na son abin da zai taɓa ka. Kar ka sa kunama a aljihu. Ina son ka. Allah kare ka, Allah kare mataimakinka, Allah ya ba ku haɗin kai.
Gaji wayansu munafukai suna zuwa, ai 2000 menene wayansu suke faɗa? 27. Kun ga duniyan nan, da ni da kai da ku da mu da su, billahi lazi ba wanda ya san zai kai gobe sai dai in Allah ya rubuta. Da gobe da 2027, ai a ganin mu kaman gobe ta fi kusa. Wanda ya san lalle zai kai gobe ya daga hannu. Ni dai ka gana wa na sauke. Yan siyasa, ku daina wauta. Yau da gobe na Allah ne. Wai har yan kiristocin da suke zuwa wajensa, 2027 za a yi Muslim Christian. Ƙarya kuke, kun yi kaɗan, ba ku isa ba. Amma ba ni ba ne, Allah ne ba zai yarda ba. Ba ku da ƙuri'a, ba ku da ƙuri'a. Magana ku yi wuru-wuru ku je Faransa ko ku je Ingila ko ku je wani guri, wai a yi wawa ido a harbi wato sakamakon zaɓe. Sanda Ahmad Bola Tinubu ba a harbi ba, saba ba a yi harbi ba. Suna so ya zama shugaban ƙasa ne. To yanzu waye shugaban ƙasa? Wato shi ya fi su wayo kenan. Wallahi ka ga mutum akan mulki, Allah ne. Qulillahumma malikal mulk.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allah ya sanar da manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya. Lokacin daular Farisawa na tashe, yawa daular Romawa na tashi, duk ƙasashe wasu na bin Farisa, wasu na bin wato Rome. Sai ga Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a Maka, wanda manyan-manyan abun hawa, raƙuma ne da sauransu, sai masu tutiya da zinare da kuɗi da makamai da kuma ya suka ce wayannan ne za su zamanto shugabanni a duniya. Su ga su da makamai, ga su da dukiya, ga su da kuɗi, ga su da kaza. Suna wannan maganganun banza. Sai Allah ya bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani da tabbaci da dahir, shi da kayi addu'a. Qul ya Rasulullah, ka ce Allahumma ya Allah, malikal mulki, ya mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda ka so ka ba, watan zi'ul mulka mimman tasha, kana fusge mulki daga wanda ka so ka fusge, wa tu'izzu man tasha, kana buwayar da wanda ka so ya buwaya, wa tudhillu man tasha, kana kaskantar da wanda ka so ya kaskanta. Biyadikal khair, duk alheri a hannunka suke ya Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle Allah kai akan kowane abu kai mai cikakken ikon yi ne. Yace ka faɗa wannan kawai. Karshe da Annabi ya yi addu'a da Farisa da Rome da yaransu sai rugugugugugugugu, sai da musulunci ya cinye duniya a cikin rabin karni, shekara 50. Sanda yawa duniya malafa ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gama, Allah ya karɓi rayuwarsa. Masu cewa ai zai mutu a huta, sai Allah ya ce innaka mayitun wa innahum mayitun. Tabbas kai mai mutuwa ne, zaka mutu. Wayannan kuma lalle su din ma mayitun. To kar ku tsaya kuna jiran wai gwamnati ta ce za a yi haraji, za a yi kaza. Haraji shine mu Ingila ne, mu da muke da noma, muke da kiwo, muke da kuza, muke da zinare, muke da man fetur a Borno, muke da man fetur a Bauchi da Gombe. Kai bari ma yi wace tambaya, ina to nan man Bauchi ne ya tsaya? Ina to nan Gombe ya tsaya? Kai bari gaya muku, ƙasar Yarabawa ma da mai.
Ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, muna da labari. Ina na Bauchi, da kaina na tafi Bauchi, na tafi Gombe, na ce kar ku yadda ku yi faɗa, ku ɗebi 'ya'yanku ku kai su makaranta su san yadda aikin ma'adanai yake, kar ku zo a haƙo mai diyayi ya ƙwace. Na je Gombe, na je Bauchi, na gaya musu, na ce kar ku yi faɗa. Shugaban ƙasa, a duba gaba a duba baya. Soke-soken da kuke da junanku, gidajen gwamnati, na ga wani abun mamaki, 'yan siyasa ɗaya, gidan gwamnatin da suka ci siyasa ɗaya, shugaban ƙasa ra'ayinsa daban a haraji, na wayansu kuma 'yan siyasa su daban. Ta in kaga hayaƙi to da wuta a ƙasa. Ko ba su san siyasar Najeriya ba ne? Shugaban ƙasa bai san siyasar Najeriya ba? Majalisar dattijai ba su sani ba? Ta dokokin ƙasa ba su sani ba? Gwamnoni ba su san siyasar Najeriya ba? To ga su can suna faɗa, mu mun rasa wanda za mu ɗauka. Shugaban ƙasa ce ni ai na cire banda talakawa, banda hatsi, banda magani, banda kaza, banda kaza a haraji. Suka ce a cuta ka kulla, in ji wasu. So ni ban san waye mai gaskiya ba tukuna, dan duk sun fi ni sanin siyasar Najeriya. Ko ne ma dan majalisar dattijansu ne? Ne yan majalisar dokokinsu ne? Yawa, ni gwamna ne? Amma duka na tare da su ne duka a fagen wa'azi. Saboda haka don Allah muna roƙonku 'yan siyasa, da Allah ku tausaya mana, amma kun tashi ku yi don Allah. Da abin da za ku yi ku kulla mana abin da zai cuce mu. Inda ce za a yi ni ma in yi tawa maganar, ni ma na da abin da zan faɗa. In faɗa gaba ɗaya to bari faɗi kaɗan. Jama'a, da mawadaci da mara kokobo, waye ɗaya zai je gidansa neman bashi? Mara kuɗi ne zai je neman bashi ko? To Ingila na da mai, tana da kuza, tana da zinare, tana da dafifin matasa da ba sa shan giya. To ya aka yi mai tattalin arzikin ƙasa shine zai je Ingila neman bashi gunda babu? Akwai wata caca a gurin, wala wala. Mara kuɗi ne da ba da bashi. Kai wannan magana, ɗan siyasa ku duba mana. Na san kun biyo ta syllabus ɗin Turawa, ba kowanne ne yake da kan gado ba. Don syllabus yana da matsala. In aka ɗaure mutum ta jikin syllabus lalacewa yake yi, in dai ba mai kyau ba ne. Ya za a yi a ce mai abin haƙowa shine mai cin bashi a gurin wanda bashi da shi? Tambaya. Na biyu, daɗi ne yake sa mutum ya je cin bashi ko wahala? To in ba Yahudu kafiri mara kirki ba, ya za a ce tsarin banki in ka ci bashi yau ka ci miliyan 1, in ka je ka ce gobe ga kuɗin ka zo za ka biya, ko kuma a ga kuɗi ka zo biya, sai a ce ai ba haka aka yi ba. Wayan an ci bashin su wai sai ka sa hannu, sai ka shekara 20 ka kawo. Ba kuɗin ka bane? Ya ce na sani, to ga kuɗin ka na karɓa na fasa. Sai ya ce no. Me yasa ba za ka karɓi kuɗin ka ba? Alhali bashi ya mai da kai sai ka zama bawa, kuma ba bashin yake bin ka ba, ƙarya ne. Ya mutum wahala za ta sa shi ya ci 100,000 bashi, a ce ranar biya ya ba da 120,000? Ko ba tsarin su kenan ba? Akwai wanda abin da ya karɓa bai fi miliyan 5 ba, in ya shekara 2 3 bai biya ba, sai a ce ana bin sa miliyan 20. Wannan wani irin bashi ne? Bashin kafirai. To me yasa kai kake noma ka ke kace wai za a baka kuɗi wai bashi? Ga mutane nan duk sun rame, sun ci bashin kaza sun gama biya, an ce da saura. Sauran me? Ya ci miliyan 5, ya biya miliyan 5, an ce da saura. Sauran nawa?
Sauran nawa? Miliyan 5 ya karɓa, gashi ya biya. Kace ai ana bin ka sauran miliyan 15. Amma wai duk duniyar musulmi an rasa wanda zai wa wayannan tsinannu magana. A ci miliyan 5 a biya miliyan 10, a ce har yanzu da sauran kuɗi. An mai da kowa bawa, bawan miyagu. Suka ga sun cinye wa duniya kuɗi, suka sa wa rumbunsu wuta. To da shugaban ƙasa da majalisar dattijai da majalisar dokoki, mu zage-zagen ku baya burge mu. Wallahi tallahi baya burge mu. Yanzu dan Allah, shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, wahalar da suke yi da kwana ba bacci, talakawa ma na yi? To me yasa za a cusa mutane su yi ta zagin shugabanni? In ka zagi shugabanni din, aka sa kai ne shugaban, kai ma haka kake so a zazzage ka? Zagin shugabanni ba dabara ba ce. Ku tambayi Somalia, bana sun kai shekara wajen 35 ba gwamnati. Ba gwamnati. In ka je ƙasarsu, kuɗinsu ma ba su da shi. Wa yake so ya zama haka? To dan Allah a taimakawa manoma a Najeriya, noman masara, noman dawa, noman koko, noman katako da sauransu. Duk wanda aka yi, mun hau sama mun ci gaba. Kar a karya noma wo. Bayan haka, rigingimun harajin nan, ku yi hankali da shi, ku yi hankali da shi, ku yi hankali da shi. Ba kyau a matsawa marar akwai. In talaka ya sha wuya, ya sha wuya, in ka samu wawa sai ya dinga dafe ƙeya yana danna ashar. Amma mu ban da mu. Da mu mun san a Alƙur'ani Allah ya ce, "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab." Addu'a za mu yi mu ce Allah ka yaye mana talauci. Kuma wallahi tallahi Najeriya ta fi ƙasashe da yawa lafiya da zaman lafiya da abinci. Wai su ce wai to yanzu ma ga an ɗaya abin da Alhaji Sani kuma zai zo ya ce, wai sai ya ce wai ba a shan wahala. Na ce ai aunawa ake. Wallahi da ɗan Najeriya da ɗan Somaliya, ɗan Najeriya ya fi jin daɗi. Ko bai bi ba? To da ɗan Najeriya da ɗan Libya, ɗan Najeriya mun fi jin daɗi. Da ɗan Najeriya da ɗan Sudan, ɗan Najeriya mun fi jin daɗi. Da ɗan Najeriya da ɗan Iraki, Najeriya mun fi jin daɗi. Don su Turawa sun ruɗe su, sun rushe universitinsu, sun rushe gonakinsu, sun rushe ƙasarsu. Mu namu muna wa'azi ana ji, muna nan a haɗe. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka dawo da Sudan 'yancinta. Allah ka dawo da Iraki 'yancinta. Allah ka ƙara ƙarfafa Afghanistan. Allah ka kare Nijar. Allah ka kare Burkina Faso. Allah ka kare Afirka. Allah ka kare Italiya. Allah ka kare Amerika ta Kudu. Allah ka kare Amerika. Ka raba mu da dukkan sharri na duniya da lahira. Allah, yadda Amerika suke shigowa musulunci, Allah ka yawaita su. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Kafirai masu zubar da yau suna ce wai idan an gama shekara 4 wai za su zo su yi wai Muslim Christian. Wallahi ƙarya kuke yi. Ƙarya kuke yi. In dai zaɓe za a yi, ƙarya kuke yi. Kuma Allah ne mai ba da mulki. Saboda haka jama'a, mu har abada Muslim, Muslim. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.